One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A labaran nishaɗin namu na yau.
Na bi Rarara kamfen sama da garuruwa bakwai a Najeriya. Har Nijar na bi Rarara kamfen, kuma ya yi using ɗina, ya wulaƙanta ni, ya jefar da ni a gefe.
Kamar magana ta cewa dama Adamu wai yana jiran wai wanda ya kyautata ma ya fito ya kare shi, ya ne ya masa da shi.
A daidai lokacin da ake ci gaba da samun kace na ce akan maganganun sanannen jarumi a masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango, na cewa da yawa daga cikin waɗanda ya taimakawa suka samu ɗaukaka a masana'antar sun yi watsi da shi. Jarumin ya sake fitowa a wani faifayen bidiyo yana zargin sanannen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da yin watsi da shi duk da irin aikin da ya masa a baya.
Ni na bi Rarara, Rarara ya yi amfani da ni, ya yi kuma dumping ɗina. Soyayya da ƙauna da biyayya da so na rantse da Allah da ne wa Rarara. Ni Rarara ya yi mun kwatankwacin shi da Allah ya tsine min albarka. Na bi Rarara kamfen sama da garuruwa bakwai a Najeriya. Har Nijar na bi Rarara kamfen. Kuma abinci na ne, ba ina bin shi ba ne kawai dan kamar yaron shi ba zai bani komai ba. Sai ya yi ra'ayi ne bai bani kyautar mota ba. Ciniki ne kawai bana yi shi. Kuma ya yi using ɗina, ya wulaƙanta ni, ya jefar da ni a gefe. Saboda a lokacin da na mu'amala da Rarara har na gama ban sami naira miliyan 3 ba a cikin shekara 7 da na mu'amala. Ku tambayi baban, ku tambayi duk wanda yake tare da Rarara na kusa da shi, abokansa ba yaransa ba.
Da yake mayar da martani a wata tattaunawa da ya yi da DW Hausa, Dauda Kahutu Rarara ya ce akwai buƙatar Adam A. Zango ya ƙara fahimtar rayuwa.
Shi kuma maganar jarumi Adamu, daman ka san shi halin kowa da kai da ɗanka ma, da ƙaninka da yayanka ba zai zama halin ku ɗaya ba, zuciyar ku ba ɗaya ba. Duk wanda suka fito suna faɗa da Adamu mutumin kirki ne, Adamu yana da kirki. Kamar magana ta cewa daman Adamu wai yana jiran wai wanda ya kyautata ma ya fito ya kare shi, ya ne ya masa da shi. To inda yana sa ran wannan daman, ai a kowane ɓangare ne, kada ce wai ko ya inda ko kare kowane ɓangare ne daman maganar ma ka ce wai ka kyautata ma wani dan yanzu kana tsammanin zai taimake ko kuma an taɓa kai zai kare ka. Wannan abun yana da wahala a kowane ɓangare, ba wai ya ɓangaren kare ne.
Har ila yau, an tambayi Dauda Kahutu Rarara kan yadda aka yi ya koma sauran waƙoƙi ba kamar a baya ba da aka san shi da waƙoƙin siyasa zalla, inda ya amsa da cewa.
Maganar waƙoƙi dai sun cewa kai ne waƙa ko waƙar biki ko waƙar mata ko waƙar waƙa ce dai wani daman mawaƙi ne kuma kowace waƙa zan iya. Duk wannan waƙa da kuke magana ta biki ko kawai lokaci ne ban da shi daman na yin waƙar biki ko na yin waƙar birthday, amma ana kawo min waƙoƙi da yawa wanda ana biki masoyiya wani masoyiya ya ga wani masoyiya ce shi zai yi aure ko waƙa ta ce. To duka dai lokaci ne ba na samu a wasu lokaci. Yanzu na ɗan koma gefe na samu lokaci ina iya yin kowace waƙa.
Zainab Qasim Ibrahim, Duniyar Nishaɗi.
Wawa. Ga ki nan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.